الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano da ke nan garin Wudil, don ba da ɗaya daga cikin abubuwan da yake zama wajibi ga dukkanin wani musulmi baligi, akili, lafiyayye, mazaunin gida ba matafiyi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala a cikin ni'imominsa da ya mana ya ƙaro mana ni'ima ta imani da ni'ima ta lafiya da abubuwan da suka shafi abubuwan rayuwa, fuskar ci da sha. Allah ya ƙaro mana, Allah ya ba mu aminci a wannan ƙasa tamu. Marasa lafiya gida ko asibiti, muna addu'a Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa kafara ne. Waɗanda suka rasu a wannan jiha ta Kano da wannan gari na Wudil da Najeriya da duk inda musulmi suke, mana addu'a Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Duba da lokaci, akwai wani abu wanda yake da alaka da rayuwa ta ɗan adam. Ko da dai ɗabi'a ta ɗan adam ta gudanu a kan haka, to amma ba kowane abu ne in ɗan adam yana kai abin yake zama abin kirki ba. Akwai wasu abubuwan da mutum yana rayuwa da su, wani a zatonsa ba laifi ba ne, wani kuma ya san hakan laifi ne, wani kuma yana ɗaukar laifin ne amma ƙarami, baya ɗaukar sa babban laifi. Wannan laifi ne kuma babba, kuma shi ya haifar da matsaloli masu yawa da muka wayi gari muka tsinci kanmu a ciki a yau. Wannan matsaloli sun addabe mu ta kowane ɓangare, ta kowace fiska. Ba ma gane illolinsu. Wasu lokutan muna kallo, amma kallon baya tsawo, baya dogon zango, sai ya yanke. Da za mu dogon kallo da idon basira, da za mu ga waɗannan abubuwan sun haifar mana da matsaloli da yawa a rayuwarmu. Sannan ba nan ne matsalar ba, gobenmu ƙila ba mu ba ne, ai muna da ƙanne, ƙila muna da 'ya'ya. Kusan abin da za mu iya waye gari mu tsinci kanmu da ƙannanmu da 'ya'yanmu za su taso a wannan rayuwar. Akwai hadisi wanda ya tabbata sahihi ne, yana cikin Sunan Abi Dawud da Sahih Ibn Hibban, al-Musnad as-Sahih ala taqasim wal anwa, haka a cikin al-Mujam al-Kabir na Abil Qasim at-Tabarani, haka Abi al-Mawsili a cikin musnadinsa, Baihaqi a Shu'abul Iman, al-Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad, ala ikhtilafi alfaz al-hadith. Ya zo min turuqin, amma hanyar da tafi wadda ta zo kan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kara musu yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ko na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kada ka dage wajen bibiyar laifuka da al'aurar ɗan uwanka, wajen kwaye mai baya.
A duk lokacin da ya zanto aikinka bibiyar laifin wasu da kwaye musu baya da tona musu asiri, to za ka ɓata su, kai kuma za ka ɓata kanka. Don haka ba zan kasance mai bibiya wajen ɓata mutane da bibiyar al'aurarsu ba, domin bibiyar al'aurarsu da laifuffukansu yana bayuwa zuwa ga ɓata al'umma gaba ɗaya, kuma har da kai kanka. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai kama ka da wannan illar. To menene bibiya? Waɗannan abubuwan muna ɗaukar su ci gaba, eh, haka ta wata fuskar harkar social media, wayoyi da sauran kayan naɗan bayanai, al'amura ne waɗanda suke ci gaba ne, za a yaba, amma kuma illoli ne da yawa. Tun da muka taso a ƙasar Hausa, akwai mai unguwa a unguwarmu, akwai dagaci, haka kuma akwai hakimi, wannan ta fuskar masarautu. Sannan akwai malamai, akwai limamin unguwa, akwai limami na ɓangarori da yawa, limamai da ake samu, wannan ta ɓangaren addini. Sannan ka iya samun police station na 'yan sanda, ko irin alal aƙalla outpost haka ko division. Sannan akai kotu, wannan ta fuskar mulki da shari'a. Waɗannan abubuwan duk an yi su ne saboda magance matsaloli ta fuskar zalunci ko tauye haƙƙi. Amma zai wahala in banda yanayi ya bayu a ɗauko maka rigimar kakanku da maƙoci lokacin da suka je wajen dagaci an yi masu bidiyo. Ba wanda ya ɗauke su bidiyo, saboda matsala ce da ta shafe su. Su ɗaukar yi musu bidiyo a yaɗa yana da illoli da zaka lissafa sai ka zagayo in yatsunka, suna da yawa. Ka koya wa wani yanzu kenan, da mun zo ko wani sirri yake, sai wani maza ya zaro waya sai ya ɗauka. Ɗaukar ita ce illar. Ƙila da mun zo mun gama, wanda ya san mun gama, amma ɗaukar wannan farko wanda ya ɗauka ba shi da amana kenan, ya gwada cewa shi ba sirri yake ba, bai san amana ba. Haka rikodin ɗin waya, shekara wajen 20 da wani abu baya an rubuta littafi da ya shafi hukunci ko haramcin kana magana da mutum ya rikodin. Da yasa sai da amincewarka. Wata magana ce kai kana faɗanta tsakaninka da Allah, tsakaninka da shi, a zatonka ku biyu ne, sai ya lamfa ya shuru yana jin ka, kai kuma in da bacin rai ne abin ya taɓa zuciyarka kana faɗansa, da ya tashi sai ya rikodin sai ya haɗa. Babban algungumi, azzalimi, mace amana, ha'ini. Wannan wasu suna ganin wannan ba wani abu ba ne. To wannan abin da muke gani ba ƙananan laifuka ba ne. Idan hukuma za ta yi hukunci na sirri, ba da za ta so wani ya rikodin, saboda fitar da sirrinta ne. Haka a kotu, ba kowace kotu ba ne, ba ko a kowane yanayi ba ne za a ɗauko mai shari'a, sai ga wani dalili, saboda mai sirri. Kai ɗin kanka mai laifi kana da sirri, ai akwai sirrinka, domin kila kana da 'ya'ya ko iyaye ko yayye ko ƙanne ko mata ko surukai. To don haka kai kanka kai ne mai laifi, eh, to kai ma kana da mutuncin da za a kare shi. Laifinka iya shi ake tuhuma ka, iya shi za a ma hukunci, ragowar kuma in an tsallaka kai ma za ka iya kai ƙara. Amma idan aka ce na yi laifi, to yadda ka san duka laifin duniya na aikata, za a tattara zunubin gaba ɗaya a makala muni. Dalilin yaɗa abubuwa da yin recording shine zai sa a gano an kai hari gari kaza, an kashe mutane kaza. Da duk ba waɗannan ba za ka sani. A wannan jami'ar da wannan garin gaba ɗaya na Wudil, da za a yi wata ɗaya ba wanda zai ƙara posta wani abu na tashin hankali ko na ban haushi, kuma za a ƙara faɗan sharri ba. Kawai sai da ce wane ya yi aure, wane ya samu kuɗi, an wane kyauta, wane ya gina gida, wane ma ya samu. A duk abin da za a ba da labari ba za a faɗi sharri ba. Ai wata 2, wallahi summa tallahi, kafin ka ji wani mummuna abu ya faru sai an daɗe. Saboda shi albala muwaqqi'un bil afwa, masifu suna aukuwa ne da baki. Da haka Idan aka ɗau bidiyo ana postawa, to sai kuma sharri mafi muni biyo baya. Su ne masu sharshi, masu kanun labarai, yan comment section. To su kuma sai ka sauka ƙasa, to sai kowa ya zara takobinsa. In kana so ka gane ni waye, a comment section za a gane wani irin mutum ne ma ni. Za a ga wani kamar mai hankali, da ya yi wani hoto sai ga kash. Duka wannan yana gwada su waye mu, yadda muka waye gari yanzu. Komi shikenan ya haɗawa, ya haɗa masifu. Akwai inda ya haɗa abin zai amfani, amma shi kuma da wata manufa. Misali, abin da ya faru mafi muni da aka yi wa Hausawa a wata jiha a kudu a cikin kwanakin azumi kamar 26 da 7 na yadda aka, in aka ce kashe mutane shine a ɗau makami a kashe mutum. To su ba kashe su aka yi ba. In akwai abin da ya fi kisa illa, to shi aka yi musu, domin da ranka a yi ta dukanka, a sa maka wuta. Kisa shi ne kawai a sa wani abu a kashe ka lokaci guda, amma a sa maka wuta kana ji kana gani, baka ciwo kowa ba, baka sha wa kowa ba, baka tanka wa kowa ba, wanda ka taba, kai dan ƙasa ne, kundin tsarin ƙasa ya baka dama a ƙasa ka kai yawo, ba wata ƙasa ka je ba. Amma a sa muku wuta, a balbale ku da makamai mafi muni, a kashe ku, a nan yaɗa wannan ya yi amfani ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma yana da illa. Wannan yaɗawar ta taimaka shugabanni sun yi ƙoƙari ko suna yin kan ƙoƙari. Da ba a yaɗa ba, da ba a sani ba, da kuma ba lallai ba ne a ɗau mataki irin wanda ake ɗauka a yanzu, saboda wajibi ne a kula da rayukanmu da lafiyarmu da dukiyarmu. Don haka ma muka zaɓi shugabannin, ba wai dama don su raba mana kuɗi ba. Maganar raba mana kuɗi dama kwata kwata ba ma a shari'a babu, a constitution babu, a mu'amala ta zaɓe ne kawai ake yi. To kuma dole in zan ba ku kuɗi, wani abu ku kuma za ku rasa shi a gurina, tunda na ba ku, na gama raina ku yanzu. Amma in ba kuɗi, to kuma dole in ji tsoron ku dan ba ku ansa ba. To wannan yaɗa abin ya taimaka. Amma ko kun san a illar ta'addanci da muke faruwa, da yake faruwa mu a nan arewa, sai ya zanto mun samu wata matsala guda ɗaya, wanda kuma dai a social media duka da wannan abin ke faruwa. Misali, akwai macen da mace ce, ba Bahaushe ba ce ba, amma ta zo ta koyi Hausa, ta ji Hausa, kuma ta bar ƙasar, balantana aka mata farmaki, ta tafi inda take da yanci, ta ringa turo kalamai masu hautsina zukata. Kana zaune da wayar ka za a yaƙe ka. Za ta yi ta cewa ita Bahaushiya ce, tana jin Hausa. Asalin Hausawa sai a ce Maguzawa. To sai a ce to Shehu Usmanu ɗan ta'adda ne, shi yasa ma Fulani da suke yin ta'addanci yanzu, wasu cikin Fulani da suke ta'addanci a daji, to yan ta'adda ne. Dama abin da Shehu Usmanu ya koyar, sai a ɗauko wasu abubuwa da ya faru na yaƙe-yaƙen sa, sai a zo kai kana ma musulmi ba ka san Shehu Usmanu ba, ba karanta komai nashi ba, sai ana zaune sai a yaɗa. Kaga da wayarka da social media ake amfani, sai a yaɗa, sai kabilanci shiga. In ba haka ba, mutanen da aka kashe a Edo State, ana magana mutum 16 ko kuma asalin su mutum 27. To amma 16 ake cewa sun mutu, su aka kashe. To kuma dai a wannan cikin azumin, ko kun san akwai kuma mutane sama da wannan adadin da dai irin waɗannan mutanen saboda ƙabilanci suka kama su? Su kuma da suka kama su, waɗannan da aka kama Fulani ne, su ma Fulani ƴan uwanmu ne, Hausawanmu ne, arewa ne mu. Amma sai aka kama su a wata dai jiha a nan ɗin, aka tsare su. Akwai waɗanda kafin a je a kuɓutar da su, billahi la ilaha illa huwa, sun mutu. Amma kun san haka? Ba ku sani ba. Saboda me? Illa ta rura wutar mai kabilanci, domin su itin Fulani ne. Kaga ba wanda ya sani, kuma Fulanin dai Hausawa ne ƴan uwanmu a nan, don wasu Fulani a nan arewa tare muke. Duk wanda ya taɓa Bahaushe ya taɓa Fulatani, duk wanda ya taɓa Fulatani ya taɓa. To in ya zanto Fulatani in ya tashi, Bahaushe zai ɗauka ya kidnapping ɗinsa, shi zai zo ya kashe. Kaga ba Inyamuri ba ya kashe, ba Bayarabe ba ya kashe, mu ma kashe kanmu da kanmu. Idan aka zo aka ce an kama informer, duk wanda aka kama yana informanci, za ka ba Fulatani ba ne shi, ko Bahaushe ne wanda yake jin Hausa, ɗan unguwarku, ɗan gari guda wanda kuna tare da shi, shine wa? Shine informer da ya ba da informanci aka kama ka. Amma ana tsammanin jami'in tsaro ya baka kariyar dukiya, ya baka kariyar jikinka, sai aka ce to ga wasu su ma da yawun gwamnati, sunansu 'yan sa kai. To kuma a 'yan sa kai sai a zo a kama wani, shi fa ɗan sa kan ya yaƙi ta'addanci dama don ya yaƙi bandit da duk wani ɗan ta'adda ya yaƙe shi, asali don haka aka yi shi. To sai a zo a ce to kuma wannan shine wa? Shine wanda kuma ya zama informer. To ina tsammanin ka kuma wannan shi kake tsammani ya baka me Kulawa da aka ce gwamnati ta yarda da yawunta ya kula da mutane, to kuma sai aka ce a cikin informanci akwai shi. Ina kake tunanin rayuwarka za ta shiga? Ko kuma a'a, sai aka zaka ce to shikenan, mu da ma muna rayuwa ne da Hausawa mu da Fulani a guri ɗaya. To abin da za a yi, tunda ana yakan mu da waya, waya ce dai kana nan da ita a hannu kana ta tura da abubuwa dama, za a canza ma tunani yau da kullum. Kawai sai a canza ma tunani. Ba makaranta ka je ba, ba malami ne ya karantar da kai ba, wata ce, wani ne, wasu ne kawai saboda biyan buƙatar su, don mu arewa dai a lalata mu, mu kashe kawunan mu, zubar da jini ta ko ina. Muna ganin Boko Haram ta lafa, sai ga wasu abubuwan kamar sun dawo. Kenan mu ba wani aminci, ba mu ba roman dimokuraɗiyya. Ga shugabannin da muke da su na mukamai, wani mataki muka ɗauka? To sai ya zanto waɗancan da suke jami'ai, tunda duk wanda gwamnati ta yadda da ya wuce abu, za a ce jami'in ta ne. Su waɗanda suke ta'addanci, Fulanin daji, kafin ka gama an kama ɗan ta'adda sai an sha wahala ake kashe su. Saboda me? Gurgumin dajin da suke shiga da wahalar da ma duk wanda aka kidnapping zaka ji ya ce sai dai awa kaza aka tafi da shi inda aka je. Saboda me? Su suka san inda suke zama cikin daji, ƙololuwar daji. To su waye su? Fulani ne. To ya gwada cewa Fulanin da suke shigowa su kawo mana nono, ko suke zaune da mu, ko suke zaune a wajen gari, su ma 'yan ta'adda ne? Ba 'yan ta'adda ba ne. Wa'incan su 'yan ta'adda ne a cikin ƙabilar Fulani, kamar yadda akwai 'yan fashi a cikin ƙabilar Hausawa, akwai 'yan ta'adda a cikin ƙabilar Hausawa. Sai a ce Hausawa duk 'yan ta'adda ne? Boko Haram yanzu kawai sai a ce to da an ga Kanuri kawai ɗan Boko Haram ne? Kaga abin da ya cutar da mu yanzu, da ka je kudu, in ba haka ba, waɗancan mutane da suka fara zagin su har suka kashe su, kona su, sai suka yi su 'yan Boko Haram. Me ya gwada mutumin Kano ma da Boko Haram? Saboda me? Tunanin duk mutumin kudu, duk wanda yake arewa kawai ɗan Boko Haram ne. To ya za mu yadda a lalata mana suna? Kar ka taɓa yadda wani ya illata ka da suna, dan wani ya laifi, wannan laifin da ya shi ya laifin, ba jinsin ne ya laifin ba. Mu Hausawa ne, mu muke Allah wadare, ba mu yadda wani Bafulatani ya je ya kashe wani Bahaushe, ko ya je ya kai mai ta'addanci, ko ya sace shi a biya kuɗin fansa ba. Zalunci laifi ne, duk wanda ya mutu akan wannan ya ji tsoron haɗuwarsa da Allah. Laifi ne kuma wani ya je ya kama wanda bai ji ba bai gani ba ya kashe shi ya huce haushinsa. Ai ko laifi mutum ya maka, shi ake wanda ya laifi shi za a kamo. Da ina ka canza wanda tunani? Da dai wayoyin hannunmu. Yanzu nan za a yaɗa abu, wani abun baka tabbatar da gaskiyarsa ba. Yanzu da wani ya yaɗa, yana tashi yadda zai rubuta title ɗin daban, wani sai rubuta title daban, sai yanzu abubuwa da dama sun faru. Sai a ƙarshe wani ya zo ya yi wani abu an kama shi ko kaza ya faru, ya ce ai shi bai sani ba. A to baka sani ba sai ka zo kai posting. Da dama 'yan matan da muke rayuwa a nan arewa, ƙannanmu ne, 'ya'yanmu ne, za su hau TikTok su yi rawa, su yi fitsara, wai kuma sai su zo su bidiyo, sai su ce wai su ba san wannan abu. Wani irin hauka ne wannan? Wai su wannan ba san laifi ba ne, sai da aka kira su. A wace irin dabba ce ki? Wai sai da aka kira ta aka gaya mata wannan ba daidai ba ne. Kina da hankalin da kika san kuɗin wayar 800,000 ko 900,000 ko miliyan 1? Kina da hankalin da kika san ki buɗe account da sunan da ya dace, har ma kin kware wajen tsaye da kyamara ki rawa? Tunanin ki ya baki ki rashin mutunci yadda ya kamata, amma da aka ce wai ita ma ta san bai dace ba. A to me yasa bai dace ba kika yi? Da wayoyin mu ne, ka gama kulle kulle, ka gama tsare tsare, waya ka kana budewa. Kuma su social media ba ruwansu da shawara da kai. Malami ne a ina ruwansu da malamin taka? Ba abin da ya shafe su. Sai sun nuno ma kai ma dai ka ture. In ka ƙara turewa, wanda zai biyo baya ya fi wanda ka ture gaba muni. YouTube zan hau in ga tafsirin malam wani, kafin ga tafsirin sai an ma wata talla, dole ka kai, dole sai ka tsaya fa ka gani, sannan kai skip. In kai skipping, sai kuma ka zo ka tafi. Kana tafiya kana danna bidiyon, maimakon bidiyon da zai biyo bayan tafsir ne, sai ga wani al'amari ne wanda kana kallo ba za ka so na kusa da kai gani ba. Kuma kai al'arsalu ba wannan ne ya kai ka ba. Da me ya faru? Da dai wata wannan wayar. Saboda mai bibiyar duk wasu matsaloli, lokaci yayi, duk wasu matsaloli sharri muke nema ba alkhairi ba. Ka samu malami ya ta illolin da zai zo ya ta wa'azin da zai yana faɗin illoli, ba za ka saurari. Yanzu misali, ka samu malami ya zo ya tafsiri ko ya lakta ko ya huɗu ba ta minti 30, ba za ka samu alal aƙalla mutum 100 su saurare ta daga farko har ƙarshe ba, sauraro na hankali da ilimi da za su fahimta. Amma shi bidiyon rawa baya wuce minti 5 da ba za ma ka iya maimaita, wani ma sai ya su bakwai, ya kai ya dawo ya ƙara kafa bakwai, wani zai, wani ya kafa uku, wani kafa biyar, kala kala ne yadda kowa zai, saboda ya kalla ya tashi.
In ya sa waƙa yana ɗan jin daɗi, zuciyarsa tana kaɗawa, sai ta murmushi shi kaɗai yana jin daɗi. Da an sako karatu sai ba zai ture. Saboda su ko dama kowa kullum ya amalu ala shakilati. Kuma ita social media kullum hizbin bima ladaihi. Idan kai cikakken dan iska ne, to iskanci za ta turo ma. Dama shi kane ma za su ci wannan dan ɓangaren, dan department kaza ne, ya ta turo ma irin wannan. Sai ka ce, me yasa ni ba na gani? Saboda kai ba dan ɓangaren kake ba. In ɓangaren musabaka kake ta alqur'ani, su za ta turowa. In alqur'ani su in abin ne da kake shi za a turo maka. Sai dai in tsautsai wata ya sa wani abu ya faru, to shi ma an ka kalle ka ƙara kallon wani, za su ce to ya canza layi, sai su ƙara turo ma irin waɗannan. Su ba da wasu adalci suka yi da to ba abin da ka nema ba kenan, abin da ka nema shi suka baka. Da wayoyin hannunmu duka bibiyan mu kullum bibiyar sharri. Duk abin da ya faru yanzu, misali abubuwa da dama na aikin jarida yana da muhimmanci. Aikin jarida aiki ne mai muhimmanci, amma abin da bai kawo wani abubuwa da suka faru a Kano, ba wani abu ne wanda kana a ta san sai ka wuce ka bai ishe ka kallo ba. Wannan sai a ɗauko tun jiya gaba ɗaya ka ce ba mu aiki. Yanzu duk talaucin da muke fama da shi, da ƙalubalen rayuwa, da harkokin tsaro, da harkokin, wai ba mu da wani abu sai kawai magana wata yarinya. Wata yarinya ce, eh, an kore ta daga makaranta, ta yi rashin kunya. To shike, to amma ka sai ta zama mutaki ne kuma ai ba kore ta aka yi daga makaranta, me ta yi rashin kunya? To kana ta zama sani hajjin ƙarita, to za ta dora da abin take, amma ba mu da aikin yi, shikenan sai a zo shi yanzu kuma shikenan shi ne topic. In ba sa ba har zuwa Alhadi shi za mu ta tattauna ko an samu aiki. Yanzu wannan al'ummar, dan girman Allah, ina ma hankalin ta yake? Yanzu za ka je kudu ka ga haka, wallahi ba za ka gani ba. Amma ita shi kenan, wasu ce ba a yi ba daidai ba, wasu ce an yi daidai. Ma'ana dai yanzu kaga dai an haɗa mu, sai jarida, gidan rediyo kaza ko gidan kaza da kake kallo kaza, sai ne sai hankalin kowa ya tashi, sai ga sun je. To yanzu dai muna kawo muku ba fa kwaɗon zaɓe ake, sakamakon zaɓe a kawo na karamar kuma maudu'i, a'a, kawai wata mace ce. To wannan ne kuka mata dan haka ta kuka gane ya da sharrin da shiru wanda ma ya san magana. Babu wanda ya fi ƙarfin doka. Ya mutum zai zo kai tsaye ya taka wanda yake so ya taka, har ya zagi gwamnati ko ya keta gwamnati? A hauka ne abu kuma kai ban da rashin lissafi. Gwamnatin ka ce fa ta jihar ka kai, ita ce jihar su man taimako wancan haka doka fa. Wato ni abin da nake mamaki, mafi yawan mutanen Kano, ni dan Kano ne, dan ba wanda ya sai mun gori, balantana ka ce wani abu, dan Kano cikakken ba Kano gaba da baya. Amma mafi yawa Kanawa mu ba mu cika tafiye tafiye ba, shi yasa ba mu san abubuwan da ke faruwa ba. Dan ko da kana tafiya da ka san doka, me ai kai baka isa ka zo an karya maka dokar ƙasar ka ba, haka dokar jihar ka. Gwamna na ne yana da mutunci, gwamnati ta ce tana da mutunci. In ba haka baka je wata gwamnati ka gani mana. To amma gwamnatin ita kanta ba kowa ya keta ta ya faɗi yadda yake so. To gobe gobe ka san wa zai zo? Idan wannan gwamnan yana haƙuri ana taɓa shi, na gobe ka ga wanda zai zo. Saboda haka akwai tunani, shugaba shugaban ka ne, rainin bai kai a ce an raina mutum. Ko shugaban jami'an nan kai ka zo kana ɗalibi, yadda na tsaya nan gurin yanzu, maganar da zan iya gaya shugaban jami'an nan in ci ruwan sanyi lalas, kai in ka faɗa sai ka ci. Kuma ka gani da kai da bambanci. Ni ina da yancin da zan iya faɗan magana, amma kai in ka faɗa ka faɗa ka gani. Ai wa bidiyo na minti 5 da sharri yayi yawa, yanzu a yaɗa ka nan da la'asar a gano inda kake. To saboda mun sharri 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 muke so. Na je gidan rediyo zan ɗau wani shiri. A kusa da department ɗin da zan ɗau shirin akwai su ma wasu da ake shaida da su yan wa'innan abubuwan ne gaba ɗaya. Shi kansa wanda zai zo ɗau shirin nawa fa, hankalinsa yana kallon can wancan, yana ta kallon ta, ita ce wance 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 ta TikTok ta zo za a yi shiri ne. Ni ga ni ya bani dole da a AC ya bani ina zaune, amma ya zo mu yi abin da za mu fita, shi gaba ɗaya yana can, ya dawo kuma ni ke ba labari. Ai aka magana, ai haƙuri, wance ce. A to wance kai ne bakonta. To ka gani da ce yanzu abin da za a yi, bari in baka minti 5 ga gama kallon ta, domin kar ka zo wajen ɗauka ma san matsala ka danna abin da ban faɗa ba. So gaba ɗaya wace irin mutane ne mu, wani irin al'umma ne mu? Fitsararru marasa kunya su za su burge ka kuma? Mace ce ba taka ta fi inganci ta gida daga raina ta, ka kiwata ta, ka ba ta abubuwa na kulawa da kayan more rayuwa. Ka fara da 50,000 kafin Allah ya sa ka samu kuɗi masu ƙarfi. Ba ta ko duk sati ba ta 50, ana amfana iya 50 ɗin, ta fara da ita daga yadda za ta gyaggyara abubuwa. Ba ta da wata ran sai ka bata 100,000, wata ran sai ga Allah ya kawo 200 ma sai ka bata. To dama ka ba mata ka 20,000 ka ce za ta sai kayan kwalliya, me za ta yi su? Me za ta yi 20,000? Kaza ɗaya ba kenan da lemo da furut, shi kenan ta gama 20,000.
Kuma kana so gani, to shi yasa dole sai dai ka ƙarar da su a TikTok. Ga ƙarar da kuɗi, ga ƙarar da lokaci, ga zunubi. Matarka kuma wani baji yake yanzu 20,000 nan da ya ba matarsa, kai a Allah sai ya ga ta kai kat, ita ma ita mita 20,000 na kashe. Eh, to ka kashe, to sai me? 20,000. Wani ya ce 19 na kashe. Eh, ka kashe 19, to me ya faru? So da haka ya kamata mu san kanmu, illolin da yaɗa sharri ya yi mana ba mu san su ba, muna zaune ba ma ganewa. So da haka in ba haka ba, jihar mu tana da kima, ƙasar mu tana da kima. Ka je Kamaru, tun daga jihohin can, ba zan faɗi sunansu ba, amma dai ka shiga ta nan ɓangaren kaga wannan tun da Kamaru yanki kaza ce da wannan yanki da ba zai ga yadda suke shan wahala da hanyoyinsu. Amma na rantsi da Allah, duk sallar da suka yi sai su yi shugabannin su addu'a. Ba za ka taɓa jin wani ya posta wani shugaba ya zaɓe ba, za ka taɓa ji an zagi shugaba, wai an tsine shugaba, ko ba za ka taɓa ji ba. Nijar ka je ka gani, na sha faɗa, akwai malamin da na san shi ya je Nijar, ni na je Nijar ban san su adadi nawa ba, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma haka ne, cewa wasu saboda yunwa ganyen aduwa suke ci. Amma malamin nan a nan jihar Kano yake huɗu ba, dan Nijar, ya ce wallahi malam kamar je muka kan mu akan mun bari saboda kawai tozarta ƙasar mu da kake. Mu kuma mu da kanmu muke tozarta ƙasar mu, ko kuma a ganin burgiya ce. To tunanin ka dan America ne zai zo maganin ƙasar ka, kai zaka gyara ƙasar ka da kanka. Ko ni lalacewa ƙasar mu, ƙasar mu ce, mu ne za mu ba da haɗin kai wajen gyara ƙasar. To mun tsine mata albarka, ta zama tsinanna. To tsinanne kuma shi kansa tsinanne ba zai mori kansa ba, ballantana ya more ka. To wani gani yake an ce ai shugabanni addu'a, sai ce ba zan musu ba. Kaga wannan shi jahili ne kwata kwata, bai san shugabanci ba. Amma da ran da shi ne ya hau ko gwaninsa ne ya hau kuma, sai ga yana ta mai hannari, yana ta mai uzuri. Yo jiya ba wani za a gaishe a jam'iyya kaza yana zagin ta, da ya koma jam'iyya kuma sai ya ce abu abubuwa a hankali, saboda shi ma yanzu da hankali ya shi. Abinda muke so adalci shine menene shugaba? Ga shugaba, wannan shine shugaba, eh, to kar ka zagi shugabanka, kar ka tsine mai albarka. Idan yi abu, akwai hanyoyi na dimokuraɗiyya da suka ce ka isar da saƙo wajen nuna mai fushinka. Abu ɗaya ne shugaba zai ba za mu jira shi ba, ya taɓa musulunci, to nan ba buƙatar sai an jira shi. A'a, kai tsaye za mu zo mu nuna wa al'umma shugabanmu ya kauce, ya taɓa Allah, ya taɓa addini. Amma idan shugaba tsarinsa ne na mulki, kai baka san mulki ba, kai baka san shugabanci ba, ka zo kawai ka ta zage su, ai wallahi ana gani an da gangan aka yin abu. Kai da gaske kake faɗan magana? Kai ma ƙarya kake wallahi, ba da gangan, ba da gaske kake faɗa ba. A baka miliyan 1 a ce ka je ka raba mutanen unguwarku, daga nan a fara gwada imaninka akan miliyan 1. Wani sai wallahi yanzu wani ya sa miliyan 1 ba wani kaga da miliyan 1 kuɗin jirgi ne, ka je ka dawo kawai, shikenan. Wallahi wani ya samu miliyan 1 da ka san me haka zai. So abin da ya kamata shine farko mu san kanmu. Ina da mutunci na, kaka taba mutunci, kai ma kana da mutunci, kan taba ma. In girmama ka, ka girmama ni. Daga cikin girmama, mu girmama iyayenmu, daga ciki malamanmu, daga ciki dattawan unguwarmu, shugabanninmu. To ba wanda ya isa ya zo ya taka mu. Amma in haka ne, a je ina? A je Lagos, ka je Lagos ka ce bari ka yana wani gani. Yo kafin ka je Lagos din ma kadai sai ka sha wahala wallahi. Duk wanda zai je Lagos a mota, ka tambaye shi yadda kake shiga arewa yanzu daga nan, tun daga Wudil ka je Maiduguri. To a na ƙarya dai in zaka tsallaka ka je tan wajen Damasak shine na san zaka dan kashe wani ɗan abu. Amma daga nan kana wuce Abuja, ka tambayi kanka ga kana ma fara shiga zaka san yanzu an nuna maka kabilanci, an nuna maka bambanci, an nuna maka su suna da yanci, shugabannin suna da yanci, yankin su yana da daraja, mu ne ba mu da yanci. To sai ya zanto shugabanninmu mun tsine musu, mun zage su, mun aibata su, ma ba su da kima. To su ma shugabannin sai suka ɗauke mu ma ba mu da daraja. Shikenan, mu ba mu da daraja, su ba su da daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi sai a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, haka kuma a cikin Sunan Darimi, ya ce mafi alkhairi shugabanni shine shugabannin da kuna son su, suna son ku, ku ne musu fatan alkhairi, su ne muku adalci. Mafi sharrin shugabanni suna wanda suke kuke kin su, kuna zage ku su, kuna tsine musu, su kuma suna azabtar da ku, suna musu. To yanzu a wani halin muke? Idan ka ce to ai ta tsine musu, Allah ga wata malam, tunda haƙƙin mu suka ci. Yanzu kai wannan haƙƙin naka ma gaba ɗaya a zo a calculating nawa ne haƙƙin naka a baka, sai me? To sai a biya ce to kai kuma zagin da kai tsawon shekara 2 a lissafa. Ashe ba haka abin ne. Wani gani yake kamar Allah bai isa ya komai ba. In ka yarda Allah ya isa yi, wallahi ba sai ka ce Allah ya saka mun ba. Duk wanda ya zalunce ka, ai ya zalunce ka. In shi ya manta, Kai da aka zalunta ba ka manta ba, in kai ma ka manta, Allah subhanahu wataala bai manta ba, sai ya saka maka. Babu wani ɗa da mace ta haife shi da zai shiga aljanna salin alin da haƙƙin ₦5 ɗin wani a wuyarsa, kowa shi. Alhaji, idan ka san wannan, na me zaka zagi shugaba? Ai ko ka zage ko ka zage, in ya zalunce ka sai Allah ya kama shi wallahi. Me ya kamata? Allah ƙasar mu kai mata albarka. To idan Allah ya karɓa addu'a ka, a cikin yi wa ƙasa albarka shine shugabanni su zama adalai. Idan shugabanni suka zama adalai, sai yanzu misali lalacewar mu, idan na ce mu, ina nufin jihar Kano. Jihar Kano fa jiha ce ɗaya daga cikin jihohi 35 ko da shida. A kowace jiha fa akwai shugaba, akwai gwamna. Amma mu yadda ka san gwamnan Kano gwamnan duniya ne, kowa ya sa shi a gaba ko ta ina. Kano da ɗan Kano, a yi amfani da ɗan Kano a lalata Kano, shi ma ɗan Kano ya lalata Kano, wanda ke wajen Kano ya zo lalata Kano, wasu ma su tsallako su lalata Kano. Mu ne kuma 'yan Kano, su suna damar su fita, in ma sun zo tarihi su ce mu 'yan ƙasa kaza ne ko 'yan gari kaza ne ko kuma 'yan Kano. An lalata muku Kano, kuma a Kano kuke. A Jigawa ka je, ai daga nan ba za ka yi kawo gidan rediyo Jigawa, Allah akalla za ka yi kawo rediyo biyu. Kawo mun wani gidan rediyo da ake harkar siyasa da cin mutunci irin yadda ake a Kano. Shi mu dai shi kenan kullum ai suwana sun san shaida, ai suwana za su to eh to sai me? Shi kenan. Ai wani abun mu muke ma ta kamba shi. Alhaji, in ka girma guri ka wuce da gurin ba, amma shi kenan sai a tsaya to ya TikTok ma za a zo gidan jaridu su zo suna ta yaɗawa da manyan mu da ƙananan mu, ai ta magana. Ina muke da hankali? Ai ba wanda aiki yake, ai kana da aiki wannan ma ishe ka kallo. Alhaji, kana ma da kula da wannan. Kai da kake da hankali ko ilimi ko tunani, ya kamata kai tunanin rayuwarka: me na bawa kaina tsari mai kyau? Me ya kamata in yi wa rayuwata? Shin wannan ma abin da na ga ina kallo shine abin da ya dama? To a social media da an kalle mu an ga abin da mai sai mutanen da suka zo, mai mutanen da ba abin da ya dame su sai me? Sai harkar social media, sai harkar zage-zage, kowa ya zage kowa, kowa ya kaza, a yi kaza, abubuwa shi kenan dai a haka muke, ba ci gaba. Ya an kama wani an mai nasiha ko wance da ta zo wajen yan hizba ko wajen yan hizba, sai dawo sabo dan sabon rashin mutunci ma ya samu wannan shi kenan. Kuma wannan ya zagi shi, kullum abu ɗaya za mu yi ta tattauna. Yanzu bari in faɗa muku wata magana. Allah ne ya san abin da zai faru gobe, amma idan da ranmu da lafiyar mu, idan ba sa'a ba, misalin da zan bayar, kaga wannan sallah Arfa da za mu zo, in ba Allah ne ya taimaka aka yi Arfa ran Alhamis ba, kaga in aka yi ta ran Juma'a, to sai mun ƙara dawowa an baki azumi ranar Arfa. To azumi ran Juma'a kuma ai an hana ran Juma'a, an hana. Kai baka san an hana saboda baya so yi. To Allah ya kawo kaya na ma da ta faɗo ran Asabar, a ga magana Albani kuma daban da ya ji Albanin tun bara, wani rabon da ya ji Albani. To Albani ai ba annabi ba ne ba. Albani zai iya kuskure a fahimtarsa, zai iya kuskure a fatawarsa. Ai in Albani ya faɗa, to ma za ƙala ghairu Albani? To wani Albani kuma shi me ya ce? A ni na yadda da Albanin Zaria. Eh, to shikenan. A nan gurin ba akwai abubuwa guda biyar da na kan wani Albanin, kai ka san ƙarya kake ka bi su, baka isa ba. Kawai dai baka so kai azumi ba, Allah ya takura ma. Yanzu da magana su ta Shawwal nake da kowa na saba ce ke kaga dai ruwan kwana 10. To shi yasa ban ma yi ba, ba ruwa ba, shi kenan ba. So da ana wannan zafin wani ya ce to fa na sitta Shawwal, ya ce a Allah zai gafarta ba wancan din ma da Allah ai ta sunna ce, ai sun sunna ce misali. To yasa ban ɗauko wannan topic din ba ma kan ma ka zo ka zarga ka ci abinci, ka ci ka sha, sarkin ci ba shi kenan ba ne. Kwana 10 da masu ka rage, wani zai ce ai kwana 10 ne kuma kaga zan je shuwari, kaga in je shuwarin ba zan azumi, kaga irin kwana 9 kenan, akwai ɗaurin auren ɗan tala shi ma zan je, kaga irin 8. Sai dai ya kawo uzurin da gaba ɗaya zai sassaƙe kwana guda, kwana 4 ko kwana 5. To abin da muke so mu san kanmu, mu san kanmu. Wannan jami'ar da a ce ba ilimi ta sa gaba da tsari ba, da bata kawo nan ba. 2001 ko 2000 aka initiative din jami'ar. Faculty nawa ne a ciki? Department nawa ne a ciki? Yan tsiraru nawa? Amma da aka sa abin gaba, duk abin da ka sa gaba sai me? Sai inda aka gane bamu da aiki ko da ayoyin da za a ja mana da hadisai da ku yan jami'a, lakcocin da za a zo a yi muku da wayewar ku da mu matafiya, tafiye-tafiyen da za mu yi, kuma ana ƙasa ƙasa ko muna jiha kaza, muna guri kaza, dukkanin mu sai muka zama marasa wayo, marasa ilimi, marasa ganewa. Ana zaune sai wani yaro ya ɗebi toka ya riƙa zuba kansa. To wannan yaron, malamai sun yi magana, yan jarida sun yi magana, Mu gama gari mun yi magana. Kaga yaron ya ma fi mu magana trending din da na farko ya yi trending din. Ya yi aikin haji, aikin hajjin da ba kowa an biya mai umara, umarar da ba kowa ya je ba. Shi niyyarsa da ya sa, ko dai niyyar banza ce, dai niyyar ta yi buƙatar ta biya. To kai ka ɗauka da ka ce to yaro ma zuba toka kansa, ya zuba kansa toka, ballanta sai ka ce to ashe kenan idan na sa gaba na gabas, na ce nan ne hanyar, ba ruwana da haushin kare. Duwatsun da ke hannunka duk karen da zai haushe ka kai mai jifa kana sai sun kare, a ƙarshe ka koma tsantsar duwatsu. Nan ne gabas, eh, kama hanya, babu ruwanka da wani. Kenan ni ɗalibi ne, eh, me nake karatu? Babu ruwanka da komai sai karatun. Ɗan kasuwa ne, tunanin haɓaka kasuwancinka. Amma tunanin kai wani ba kwanan yanzu wallahi kaga ya fara juya daloli, ai ni ma ina ga a to ƙarya kake ba, ai da wannan ai da buri ba a kuɗi, ai in dai da buri ne ƙarya kawai za ku yi ku labari, da aiki ake yin abu. To saboda haka yaron da ya tashi aiki yayi aiki, sai kowa ya zo, wani malamin ya ce ba daidai ba, wani kuma ya ce yayi daidai. Kaga su kansu malamai yanzu yaro har ya zama matsala da za a yi saɓani. Dan TikTok yaro dan cikin, domin dai wannan ni in ba haife shi ba to sa a kyata ne, in dai bai kai wuce shekara 18 to na haife shi. To yayin nan kuma za mu zo mana fitar matsala a kansa. So ya kamata ma sai ka ce to mu wai ba mu da aikin yi ne, sai kawai abu ya faru sai a zo a social media shi za mu zo shikenan. Yanzu ni abun kunya ne in hau mumbari da girman sa zo na magana dan TikTok. Alhaji na daɗe da girman mumbari fa. Idan ka hau mumbari ka ce innal hamdalillah, makofin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kana kwaikwayon sa ne. To kwaikwayon manzon Allah ka ɗauko ka rasa in sharri ne sai ka ce mu guji sharri kaza da kaza, sai ka shiru, ba mu'ayyanan ba. Amma abubuwa da dama ba su kai daraja da kimar da sai mun zo ma muna bayani akan su ba. Ba ma mu da aiki kenan sai ya da wannan, daga wannan shi kenan sai a shiru kuma sai magana siyasa a taba, ai wani ma ya furci, ai wani zai koma jam'iyya kaza, ai da wannan da zai koma da wanda za koma ba kanan babanka, babu kanan babanka, babu ruwansu da kai, ba su san ka ba, kai ka san su. In sun koma ko sun tsaya inda suke, me naka kai? Allah ko suna jam'iyya kaza ko ba jam'iyya, ita jam'iyya dole sai da ita a tsarin mu za a zaɓe ka, domin sai a ita zaka fito mai takara. Ba jam'iyya za mu duba ba, Allah ka zaɓa mana shugaban nagari, kaga kai kai ƙoƙari ka zama nagari, kaga kai al'umma ku ƙoƙari ku kawo gyara, kaga kai mu kawo maslaha ta murya ɗaya. In abu ya faru yanzu, duk wanda magana da nake, in matsala ta samu wani, inda za a zo a ce ni dan karamar hukumar Wudil ne misali, ina son ganin mai girma ciyaman, to ba zan gashi ba fa, sai dai idan ayari muka yi, to nan za a ɗauka a ce ciyaman ya gan mu, ko kuma a fasta mu fara caccaka. Yanzu duk abin nan da aka yi a ce a ƙaramar hukumar Wudil ciyaman, to yanzu nan shi kuma saboda baya son wannan zai maza dan majalisar tarayya kaza ya faru, amma dan majalisar nan abin da zai mana kenan yana, to shi kenan, shi kuma ba zai so ba, na kusa da shi sai a zo a ta faɗa, to an yi faka sai maza, ko dan Allah ko ba dan Allah ba, ko ya niyya ko ya niyya ba, ko shi ko wakili, sai an zo an yi. Amma ni a matsayina na dan Wudil in taka in ce ga matsala ba fata ba ce, al'umman mu, unguwan mu, matsalan mu kaza, a'a, sai dai ai ayari a je. To dai na mu ci gaba, babu da yancin kanmu. Yancin kanmu shine mu san muna da daraja. Dukkaninmu mu matasan mu da iyayenmu muna da kima, muna da daraja. Dukkaninku masu daraja ne kuma masu kima ne ku. Kada ku yarda wani abu ku zama marasa kima. Wani abin da bai kai ya kawo ba ya zanto shine abin kallon ka, ya kai au ba ka da aiki ke. Yaushe kake tsaya da ka kalli wannan abu? In ka je ka kula, in dan makaranta ne, gari na wayewa zai wanka ya shirya sai aji, da ya je abin da zai saurara malami. To yanzu mu ma coge muke yi ɗaliban. Kaga da yau za a tafi hutu na kwana 4. To yanzu wani har ya tafi, sai ya tafi kuma sai a mai waya a ce, ko a mai sako a ce to malam fa yanzu za a text. Ya ce ai ni na riga na tafi, ni mai na zo yi karatu, to magana tafiya bata taso ba, sai in bari in dai ba lalura ba, sai in bari daga nan zuwa 5 karatu na zo, malami bai zo ba, to Allah ya gani ni dai na yi abin da zan yi, sai in tafi. Ko ya zo ya yi text, da kyakkyawan zuciyata da kyakkyawan manufata da Allah da taimakon Allah zan samu in haye. Amma in na je na jira malami da minti 10, sai in kama chatting ko in kama hanya in tafi, ko saboda me wannan malamin in jira shi ne a guri na asara. Shi ne rashin manufar. Me ya kawo ni jami'a? Karatu. To yanzu duk lokaci na kankan na karatu, malami ya zo bai zo ba, karatu zan yi. Mabiya a nan gurin, abinda na shigo na samun masallaci ya cika, ana ta karatun Alkur'ani, ana zikiri, ana ambatan Allah. Alaman me?
Alaman kuna son Allah, kuna son yadda Allah, kuna fatan rahama Allah. Wani ba zai zo ba saboda shi jiran ya jira liman minti 30. Gaskiyar magana, limami ba shi da wannan kimar. In ka ga ya ce kai an fara huɗu ba wasu, sai ce okay, ai yana dan jadda ya ƙara, bari na minti 5. Me yake a office din ba shi da kawai suke. Wani ma ce bari ƙara sama labarin nan, ya zo ya ji huɗu ba. A'a, to an nuna mai darajar ta ne. Ana ta ya san darajar kimar huɗu ba, shi yasa ba shi da lokaci. Wani ma ana huɗu ba yana waya, kaga bai san kimar darajar da ya san ta ba zai ba, sai ya zo ya tsaya ya saurara. To wani kuma yana gama zai cika wannan limamin kadala da wannan. To ya sauke limamin, ina darajar kimar hudubarsa? Shi limamin da ya huduba an sauke shi, ina darajarsa? Ko hudubarsa ko ƙofar ba za ta fita ba. Yadda ya fitar da kafarsa ya manta ta. Wai mu ne dai mu inna. To sai ya su mana, mu zan mu mu faɗa, mu za mu gyara, mu daina yaɗa sharri, mu daina bibiyar junanmu, mu yi haƙuri, mu jira. In ba ka yi haƙuri dan Allah ba, wallahi summa tallahi za ka yi haƙuri dan duniya. Ƙa'ida ce Allah subhanahu wataala ya ɗora mana: ko dai ka yi haƙuri wajen yi wa Allah da'a da biyayya, ko kuma sai ka ga wasu abubuwa na wahala a rayuwa. Liman ya zo an ɗora maka. Wani ba zai iya jira, kamar yadda na faɗa yanzu, wani liman ya zo ko to ba zai zo ya saurari huɗubar liman ba, zai zo ba sai ana daidai da za a tsaya shikenan. Amma zai je kan ₦500,000, ba wata tsaya ba, 500,000 da in kai wata 5 ta ƙare. To ya je ya daɗe yana zamba, yana maula, yana bara, yana tumasanci, za a bashi nawa? 500,000. To 500,000 ka je Lagos ka dawo a jirgi sau biyu, ka ga yawon nawa ne canjin naka. To akan wannan zaka zo ka zubar da kima ka. Dan haka ya kamata dan Allah mu mutunta kawunan mu, mu girmama kawunan mu, mu dawo cikin hayyacin mu, mu yi kanmu fatan alkhairi, mu yi kanmu fada, mu gyara. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.